Filin Kowane Labari kenan na tashar G25 TV Online. Filin Kowane Labari a yau ya leƙa masana'antar Kannywood. Filin yana ɗauke da labarin Malam Inuwa, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda mafi akasarin fina-finansa yana fitowa ne a fina-finan addinin Musulunci. Amma na san masu kallo za su yi mamaki a yanayin shigar da Malam Inuwa ya fito a wannan karan a wani fim mai suna Kukan Kurciya, wanda ya fito a Sarkin Arna. Ko me dalilin da ya sa ya fito a Sarkin Arna? In kuna biye da wannan fili na Kowane Labari, za ku ji yadda abin yake. A yayin tattaunawa mu da Malam Inuwa, ya tabbatar mana da cewa shi yana yin shirin fim ne domin isar da saƙonni na addini. Sai muka yi masa tambaya, algafata malam, ko me dalilin da ya sa ka fito a cikin wannan shirin fim mai suna Kukan Kurciya, wanda ka fito a matsayin Sarkin Arna? Sai ya amsa mana da cewa dalilin da ya sa ya fito a wannan shiri na Kukan Kurciya kuma ya taka rol ɗin matsayin Sarkin Arna, ya yi duba ne da lamarin labarin, yadda labarin zai isar da saƙo mai muhimmanci ga al'umma. A yayin tattaunawa mu da manya-manyan masana wanda suka san menene fim, sun gaya mana cewa shi fim siffa ce, kana iya siffanta da kowace ɗabi'a domin isar da saƙo. Dole sai ka siffanta da kowace ɗabi'a wadda labari ya zo maka da ita ake iya isar da saƙo. Don za ka ga mutum baya shan giya, amma sai ka gan shi a cikin fim yana nuna yadda ake shan giya. Ƙarshe in ka kalli fim ɗin, za ka ga yadda ake nuna illar shan giya. In bai sha giya ba, ɗan kallo ba zai gamsu da cewa ga illar giya ba. So da haka ya kamata masu kallo da saurare su dinga fahimtar menene fim. Malamin ya ci gaba da cewa wannan fim na Kukan Kurciya fim ne wanda yake ilmantarwa da wa'azantarwa, kuma wannan rol da ya taka, ya taka ne domin isar da saƙo ga al'umma. Haka yana sanar da masu kallon fina-finansa da su fahimci menene fim. Shi fim siffa ce, kowace irin ɗabi'a kana iya siffanta da ita domin ka isar da saƙon da ake so a isar ga al'umma. Malamin ya ci gaba da cewa a duk lokacin da aka kawo masa labari, yana yin duba ne ya ga cewa wannan labarin wanne saƙo zai isar ga al'umma. In dai zai isar da saƙo ga al'umma wanda zai amfanar da su ko ya zaburar da su a kan hani da aikata wani abu mummuna, to yana iya taka wannan rawa domin ya isar da wannan saƙo domin ya zama izina ga al'umma. Malam Inuwa kenan, babban jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya shafa tsawon shekaru yana gudanar da sana'ar fim a masana'antar Kannywood. Malam Inuwa kenan, jajirtaccen jarumi managarci, dattijo a masana'antar Kannywood. A yayin tattaunawa mu da mutane, sun tabbatar mana da cewa suna girmama Malam Inuwa kuma suna kallon fina-finansa. A duk lokacin da aka ce fim da shi, suna ƙoƙari su kalla domin sun san cewa wannan fim ɗin zai yi ma'ana. Fatan ma'anan sai dai mu ce Allah ya taimaki Malam Inuwa, ya kare shi da karewarsa, ya ba shi kulawa da kulawarsa, ya zame masa jigo a farkon rayuwa da ƙarshenta. Malam Inuwa kenan, babban jarumi a masana'antar Kannywood. Filin Kowane Labari kenan na tashar G25 TV Online. Yau filin ya leƙa masana'antar Kannywood, ya kawo muku ɗaya daga cikin labarin babban jarumi a masana'antar Kannywood wanda yake fitowa a matsayin malami, Malam Inuwa kenan, jajirtacce managarci. A nan filin Kowane Labari zai dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na gabatar da shirin a daidai wannan lokacin. Sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin. Kasance da tashar G25 TV Online a filin Kowane Labari domin samun labarai daga faɗin duniya.